أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، يومنا ranar Juma'a 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 5 ga wata na 6 shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar a cikin fiqh sunna, amma a kitab na me na albai. Yau zaman mu na 29 za mu kan al-ihtikar. Ihtikar wannan ku bar musu ɗaya, ku ƙara buɗe al-ihtikar shine tunda yana ku buɗe mishi ɗaya ku gunda ɗaya. Al-ihtikar ku kunna da wancan biyu. Al-ihtikar shine me? Shine sayan abu ka ajiye, in yayi tsada ka saida. Wanda matsala ce da ana shan ta baba mai a kanta, shine ka sayi abu in yayi tsada a yi mai a saida shi. To shine za mu ga me hukuncin shi. Tarifu al-ihtikaru huwa shira'u shay'i wa habsihi, shine in sayi abin ajiye shi, li yaqilla bainan nasi, dan yayi karamci a hannun mutane, fa yaghlu si'rahu, dan farashin shi ya tashi. Kawai in sayi abu in tsare shi dan a rasa shi a hannun mutane, kuɗin shi mai wanda diya yan kasuwa ka ne suke sai su sare kaya gaba ki su ajiye shi, sai yayi karamci a kasuwa, kuɗin shi ya tashi, kuma sai su da su ne sai wa yusibuhum bi sabab zalika dar, wanda hakan zai zama to me zai janyo cutarwa ga al'umma. Wannan shine ihtikar. To me hukuncin shi? Cewa maka al-ihtikaru harramahu shari wa naha anhu, shari'a ta haramta ta hana. Mun fahimta? Lima fihi min al-jasha, zai kawo sarewa. Jasha shine kamar su faɗuwar gaba, kamar an aka zo gari babu abinci zai sa mai gaba ki da mutane su sare. Wa tama da kwadai, wa su'ul khuluq da mummunan ɗabi'u. Mun fahimta? Duk mai yin shi zaka same shi mai kullum kwaɗan ya tara, ga mummunan hali. Me mummunan hali? Kana so kowa ya shiga wani hali. Wa dhiqu ala nas, da musgunawa mutane. Wannan shine ihtikar. To malamai sai suka yi saɓani ihtikar kin akan me, wanda su maliki irin su Shafi'a suna ganin sai abinci kadai, sai abinci, shi ma abincin sai mai sai qut, hatsi, dawa, shinkafa, in dai shi ake ci a garin azamna, in kai kana da wannan laifi. Amma abin da ba abinci ba, wani tattasai, mun fahimta, wata gujiya, wani mai, abin da ba abinci ba suna gani. To in kana mai shi ma na cikin gama abincin, to suna ganin me ba sai nake shi ba. Wasu suka wasa suka ce a mun kawai a komi ma duk abin da zaka saya ka ajiye dan yayi tsada ka saida, kawai mu menene kawai tikarin. Ga dalilai. Na farko, rawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Muslim daga Ma'mar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ce man ihtakara fa huwa khati'un. Duk wanda ya ihtikari, duk wanda ya sai kaya ya aje, to kusan wannan mai kuskure ne, ya yi kuskure. Na biyu, Imam Ahmad da Hakim da Ibn Abi Shayba da Bazzar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam annabi ce man ihtakara ta'ama 40 laila, duk wanda ya sayi abinci ya ɓoye shi kwana 40, faqad bari'a min Allah wa bari Allahu minhu. Wannan ya mi ya raba mi sarba hanya da Allah, sarba gari da Allah. Allah ya yi baran shi ma ya baran da Allah. Wannan abinci in dai gari ana buƙata da wannan manuwar sai kai, to ka shiga cikin wannan wa'idi wanda ya zo a cikin wannan nasi. Na uku, wa zakara Ruzain fi jami'i annahu sallallahu alaihi wasallam qala bi'sa al-abdu al-muhtakir. Tir da bawan da yake ihtikari, yake sayan abinci ya aje. In sami'a bi rakhsin sa'ahu, in yaji kaya ya arha ka gane shi ya ɓaci. Wa in sami'a bi ghala'in fariha.
In ji kaya yayi tsada kuma ka farin ciki. Wanda ce mummunar manufar dama da ake gudu. In ka saba ta, to kai zuciyar kullum tsime take mai kawai a shiga wani hali kai dai ka huɗu. Kaga yana sa ananiya, yana sa son kai. Wa rawa Ibn Majah wal Hakim an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah qala alaihi al jalib marzuq, amma wal mutakil mal'un. Al jalib mai zuwa wani gari ya saro kaya, mai jalb shi shari'a bata hana ba. Ina nan da Magaram, in ji ana sai da kaya a wani gari, in tashi in je in saro, in ɗora kuɗi riba, duk ba matsala ba ne. A ɗauka kayan a nan da Magaram jika guda yake misali, sai na tashi na tahi na saro shi 150 50, na kawo shi inda ake buƙata. In dai a ganin jikar yake, to wannan mai marzuk Allah ta kai arziki. Duk mai zuwa ya kawo gari abinci, ya je ya koma ɗakin abinci, ya zo ya ci riba, kaga ya ci riba, arziki kuma Allah zai arziki da shi. Amma mai kawa ya ɓoye sai ya yi tsada, shi kuma na mal'uni, la'antacce ne. Ta maka wal jalibu huwa alladhi yajlibu sila, mai zuwa ya kakawa, wa yabi'a bi ribihin yasir, ya sayar ta da riba yar kaɗan. Nasi na biyar, wa rawa Ahmad wa Tabarani an Maqil bin Yasar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man dakhala fi shay'in min as'aril muslimin. To duk wanda ya shiga cikin wani abu na farashin mutane, farashin musulmi, kake so ka canza shi, liyughliyahu alaihim, dan ya sa yi tsada a gare su, kana haqqan ala Allah tabaraka wa ta'ala an yuqida bi uzami minan nari yawm al-qiyamah. Haƙi ne akan Allah, Allah ya ƙida ya zamar da shi bi uzam minan nari, da manya manya mai gizgage mai na wuta a gobe kiyama. Duk mai zuwa yana son kayan al'umma farashi ya canza, to haƙƙi ne Allah zai zamnar da shi bi uzam, da manya-manya mai na wutacen shi gobe kiyama. To sai ma da ya kama maka matsala, yaushe ne zama to haram kyan? Ai mun ce muku akwai wanda zai maka samu lada fa. To shi ma ce mata ya harumul ihtikar, yaushe ne wannan sayan kaya ka aje zama to haram? Ta dhaba kathirun min al-fuqaha'i ala anna al-ihtikar al-muharram huwa al-ihtikar alladhi tuwaffiru fihi shurut al-thalatha. Ihtikar kin da aka haramta shine wanda in an samu sharadin nan guda nawa? Guda uku. Na farko, an yakuna shay'ul muhtakar fadilan an hajatihi wa hajati man ya'uluhum sanatan kamila. Ya zamanto abin da zan ɓoyan ƙari ne akan buƙatata da buƙatar iyalaina shekara guda. Mu lura, ya zamanto ƙari akan in abin da na sayo shi ni ma buƙatar shi nake, sai na ajiye shi, to wani baka da cin haramci. Amma ka sayo kayan da ka ci ka ci ka ci ka ci ma kuna da abincin shekara guda, sai kake so ka ɓoye sauran, to wannan ya zama to me? Haram. Amma in yana cikin buƙatar ka, kamar da mutum yake sayan rumbu, ai wannan kai ka noma kayanka, to sai ka je ka siyo abinci daga waje na saidawa ne, sai aka ce abin ya fara karamci, kana ganin yanzu in ka saida shi gidanka ma takurwa zai, sai ka je shi har watanni, to wannan baka daga cikin matsala. Amma in bahu nawa kake ci a shekara, bahu kaza, sauran kuma ka je ka dinkime shi ka sa shi mangaza kari, to kana cikin wannan wa'idi kenan. Sai ya zamanto abin shine fadil, mai fadil ziyada ne akan bukatunka da bukatun 'yan gidanku na shekara guda. Li'annahu yajuzu an yaddakhara al-insan nafaqatahu wa nafaqata ahli hadhihi al-mudda. Ya halitta mutum ya ajiye abincin shi da abincin iyalan shekara guda, kama kana yaf'aluhu rasul, haka annabi yake. Shi annabin ya zo in abincin sai ya huda na iyalan shi na shekara guda. Kaga wannan shi tattalin arziki ba. Amma kai mutum zai samu zai ka ce a kai bar gobe a sayo, a'a, huda na shekara guda, duk abin da ya zo kuma wannan. Sharadi na biyu, an yakuna qad intazara alwaqta alladhi taglu fihi sila, ya zamanto manufashi da ya aje yana jira ne lokacin da wannan kayan zai yi tsada. Liyabi'a bi thamanil fahish, dan ya saida shi da farashin da yayi muni, li shiddatil hajati, idan tsananin buƙatar da ake zuwa gare shi. Na uku, An yakuna al-ihtikaru fil waqti alladhi yahtaju an-nasu fihi ila mawad al-muhtakara, ya zamanto ajiye kayan da kai, ɓoye kayan da kai a lokacin da mutane suke buƙatar kayan ne. Mun lura me za mu fahimta nan gurin? Lokacin da ake buƙatar kayan ne. Me za mu fahimta nan gurin? Eh, lokacin da ake me ake buƙatar shi. Tai wanda suke da kakawa a wadata ake shi ne za mu zo misala kan shi. Shi ta maka lokacin da ake buƙata. Yanzu kai sai ka ji an ce maka ai yanzu kaya a shagon wani kaɗai yake da shi, ka ce wani kaɗai yake, sai kai sauƙi ka je ka sare shi duka, kuma sai ka ajiye shi. Ana buƙatar shi kai me ka saya, ana buƙatar shi kai me ka saya, kuma ka zo hallo don baƙin ciki mai kuma ka ƙara wani abu, hallo kuma ka ƙara ajiye shi sai ya ƙara ruɓa, riba ta ƙara ne. Amma lokacin da ba buƙatar shi sai ka saya, to wata matsala ce daban. Lokacin da kwana me yana wani, to sai magana me ya ce maka, me ce maka min ta'ami, abinci ne, wasiyabi kaman tufafi, wa nawiya. Falau kanat hadhihi mawad lada adad min tujar, idan ya kasance wannan kayan da ka ɓoye yana gurin wasu tsirarin yan kasuwa, walakin la yahtaju nasu ilaiha, sai dai mutane ba sa buƙata zuwa gare shi, fa inna zalika la yu'addi ihtikaran, ba sai shi menene ihtikar, haisu la darara ya qau bin nasi, saboda mutane ba. Yanzu misali, ai akwai dabara da yan kasuwa suke yanzu, akwai kayan sanyi ana sai da su, mutane ba su buƙatar kayan sanyi yanzu. Kai sai ga an ka dila, sai ka je na zazzagi na sai ka ce a bari sai su ɗari buƙatar su za a yi da ɗari yanzu, sai ka sai da kai mai ka cire wani ba mai ba ne, ba itikar ba ne, tunda lokacin da ka saya ba lokacin buƙata ba ne. Mu riƙe masala wani shi da kaka shi da mutumin ƙauye Allah Allah ke samu kaya zo ya saida duka buƙatar su, armi ma sai da kaka, kaza ma sai da kaka, komi sai da kaka. Wannan kayan ne za su da su yi kayan ɗaki, wannan kayan za su yi armi, sai ka zo ka saya, da ya tsada sai ka saida, wannan bai cikin me, saboda lokacin da ka saya ba lokacin bata ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma taimaka musu ne, kamar yadda gwamnati take yi, ta zo ta sanya sikeli. In baka saya ba ka ce a kai an ce haram ne, to in baka saya ba masu mugun nuhi za su zo su saya. Shi kuma ka san shi ne buƙatar shi, bantuman ƙauye dole sai da, dole sai ya sai da. In baka saya ba shi bai ci wannan hatsin nashi, shi bai ci ba waken, to dole sai ka saya sai ka ajiye shi. To yaushe za ka samu lada? Muka ce sai ka ɓoye shi lokacin da ya tsada, ka saye shi da sattin sattin, tiyar wake sattin, da kaka da rani sai kai jika guda, kai sai ka wudo kana sai da dala 150. Kaga ka samu riba kuma ka samu lada, ka samu riba ka samu lada. Mun fahimta kenan ihtikar da malam ya zana, sai in ka saye shi lokacin da ake buƙata kuma ka ajiye shi don ya ƙara mai. Amma lokacin da kowa bai kula da shi, ka ce a bar mu sai wani ajin, wata ran a neme shi, mutane suke kawai banza, kowa kawai taka shi saboda an ga ƙoshaki, sai ka ce wannan mutane kan mutane ba bukace shi ba, kai sai ka saya ka ajiye. Wata ka ce ka ina abin na ce ba ba kuke taka shi kuna wanda ke, to gashi na kame. To wannan in ka yi shi ma kamar tattali ne ma kai, in dai niyyarka ba ka musguna al'umma ba, to a lokacin muka ce ai ita kasuwanci ma ibada ne, kyakkyawan niyyarka za ta sa ka samu ma me, ka samu lada. Mun fahimta kenan. Ga wasu sun ce aha.
Kamar wanda wasu 'yan kasuwa suke a yanzu, misali a ce abu ya yanke, sai ni kaɗai ke da shi misali, sai mutum ya ɓoye shi nan da misali wasu ba a shi ma zuwa sati sai su hito shi kamar an kawo sabo, idan kuma suka hito sai su ƙara wani kuɗi su.
Shine ai to yana daga ciki lokacin da ya ɓoye shi lokacin me Buƙata.
Buƙatar shi.
Yanzu ba shi wani diya suke wani masu da mai da kaza da kaza da kaza, za a ce za a shiga sai a ɓoye shi, daga ba sai a ƙara mishi kuɗi, kuma in mai arha ne zo kuma sai a kwatsa su, sai in mai tsada sai a gama su mai arha gare shi ajiya, kuma da mai tsada sai huɗu ke sa shi mai yana da tunan kadiyar, tunda lokacin nan ko bai shiga mai cika ya shiga cikin rashin tausayi na al'umma, tsohuwar ajiya ce gare shi ba, amma daga mun tsira ta su me ke sai an kawo kuma sai gama sai mai sai shi, wanda yana da mugun manui, wanda irin wannan Allah kan ɗauke albarka ne a cikin mai A cikin kasuwanci. Mun fahimta? Yawa, kenan sai mu tsaya akan khiyar ko?